Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki da ma'abota kallon wannan channel namu mai albarka, wato HK Studio. Yau insha Allahu na zo muku da bayani akan yadda za ku hana wani ya ɗaura ku a cikin group na WhatsApp in ba ku na ba da umarni ba, in ba inviting ɗinku ya ba ta link kun kai joining. Insha Allahu ta wannan hanya babu wanda zai iya ƙara ɗaura ka a cikin group ba tare da izinin ka ba. Kuma wannan hanya insha Allahu na kwata na yi, na ga ta yi. To da farko dai ka shiga WhatsApp ɗinka. To bayan ka shiga WhatsApp ɗinka, sai ka shiga setting, sai ka shiga account, gashi nan ne. Idan ka shiga account, sai ka shiga privacy. To kun ga gashi nan. To gashi nan da an ka rubuta groups, kun ga an sa everyone. To sai ka sa shi in misali abokanka ne kawai na contact ɗinka kake son su zanki ɗaura ka group, sai ka saita shi a nan. Idan kuma har su ba ka son su zanki ɗaura ka, to sai ka shiga nan ne wajen, sai ka yi marking all. Kun ga, sai ka yi marking all. Ka ga nan ba marking all, sai ka yi marking all. Da ka yi marking all ɗinsu gaba ɗaya nan contact ɗinka ne gashi, sai ka danna nan kan marking. To kaga shi kenan, insha Allah ba wani wanda zai ƙara ɗaura ka a cikin group na WhatsApp in ba tare da izinin ka ba. To insha Allah wannan hanya ce mafi sauƙi, kuma ita ce za ku yi amfani da ita duk lokacin da kuka tashi wannan buƙata. Shikenan, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kuma muna buƙatar dan Allah ku yi subscribing na YouTube channel ɗinmu domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Idan kuma kana buƙatar shiga group ɗinmu, gashi muna ɗaura bayanai da dama a cikinsa, za ka iya duba a description.